Wato baƙin ciki mai tsananin gaske. Har ma na yi dab da ban san ma me zan faɗa ba, me zan faɗa, me zan jefa shi a cikin kunnayenku ba wanda ba a faɗa ba. Babban abin takaici kuma abin da yake ci mana tuwo a ƙwarya, al'ummar musulmi Allah ya azurta ta da malamai, kuma malamai suna iyayensu. Amma abin takaici shine, ‘ya'yan uwa, faɗar mu tafi aikin mu yawa. Faɗakarwa ake, tunatarwa ake, basirantarwa ake, mutane ko oho ko a jikinsu. Ni ban san me za a faɗa wanda ba a faɗa ba. Ban san me za a faɗa ma wannan al'umma musulma ba na ta tashi ta taimaki kanta ta kanta, ta yi riko da addininta ba, ta bibiyi tarihin magabatanta ba. Ban ga abin da ya rage wanda ba waɗa ma al'umma gaba, amma kuma al'umma kamar ma ba wa'azin ake ba. Wani abin takaici, a lokacin da kake faɗa, kake nuna kishi ga wannan addini, ga al'ummar gaba ɗaya, su waɗanda kake maganar da su ba sa jinka, sai waɗanda suke maƙiyanka su suke sa ido ko suke karɓa abin da kake faɗa da san kuma za su iya yi. Amma ita dai wannan al'umma, wallahi raukana al'umma ta kai raukana. Raukana ta kai raukana. Duk wani abin da za a faɗa ma al'umma na su farka su tashi su yi tsaye, sai ga al'umma ko a jikinta, kamar abin bai dame su ba. Yanzu dai ka duba arewacin Najeriya, wanda su ne a ɓangare ko yankin da musulmi suka fi yawa. Ƙalubale da cin huska da cin mutunci da fito na fito da ake musu, da kashe-kashe da ƙone-ƙone da roshe musu gidaje da ƙora musu dukiya, wai har yau bai sa al'ummar nan ta yi zama ta ɗauki matakin da ya kamata ta ɗauka ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, in dai wannan gwamnati ce, wannan gwamnatin ta yau wadda take ci a yau, na rantse da Allah ba za ta kare ku ba. Ba abin da za ta yi muku. Da haka ko al'umma arewacin Najeriya, shugabanninsu da waye da waye su yi zama su san matakin da za su ɗauka, wallahi ko kuma a share su a doron ƙasa, don ba bari za a yi ba. Wallahi ko a tashi, ko a tashi a yi tsaye-tsayen irin na mai daka, a ɗauki duk matakin da ya kamata a ɗauka don tsare jinin al'ummar nan da mutuncin al'umma da dukiyar al'umma da yankin gaba ɗaya, wallahi ko kuma a roshe muna ji muna gani. To ku san abin da aka shirya muku ba. Da haka ya ‘yan uwa, maudu'in mu yau, kamar yadda na faɗa, kuntu mutahayyiran jiddan mughdiban hatta akadu ma aqulu fi masami'akum li hadhihi al-khutbah. Har ma na yi dab da ban san me ma zan faɗa ba, me zan faɗa muku a kunnuwanku don ku ji ba, ban san me zan faɗa, na yi dab da ban san me faɗa ba kan huɗubar ba. Menene za a faɗa wanda ba a faɗa ba? Wallahi sai dai mu yi ta maimai, a ta maimaitawa, tunda al'umma ba su ji ba. Haka maudu'in mu a yau, wallahi wannan maudu'i ya gabata ba wai tun yau ba, tun wasu shekaru da suka wuce baya. Da haka shine waqi'ul marir yastanfizu bil himam al-ghayyura. Akwai da fitaccen malami Mahmud al-Hassan, Allah shi masa rahama, yayi wayannan maganganu da dadewa. Laccoci ne ya gabatar da su da dadewa. Ya irin wayannan maganganu da muke so mu kara isar da su a yau a gare ku.
Da haka abin da takin yake cewa, abubuwan da suke faruwa masu ɗaci, kai dai ka san al'ummar musulmi a yau ba zaƙi take ɗanɗana ba, ɗaci take ɗanɗana, kai ka sani. Kuma a duk inda suke sai 'yan tsiraru. Ku kwatanta kawunanku a ƙasar da mu muke zaune a nan Najeriya. Kidan Allah, daɗi muke ɗanɗana ko ɗaci? Nasara muke ɗanɗana muke samu ko komawa baya? Kariya ta muke samu ko a ɗorewa? Baya muke ci ko gaba? Kin son mu ake ko ƙin mu ake? Makirci ake shirya muna ko a ba makirci ake shirya muna ba? Da haka waqi'il marir yastanfiru jami'il himam. Abin da ke faruwa, ke aukuwa mai ɗaci, yana zaburar da dukkan wata himma in akwai himma. Wallahi innal ayna latadma, wallahi idanu suna zubar da hawaye a yau. Kuma zuciya, wa innal qalba la yahzan, zuciya tana cike da baƙin ciki. Wa inna, lalle mu dai kam, lima halla bi ummati tauhid al mahzununa hazanan shadida. Abin da ke faruwa ga wannan al'umma ta tauhidi, wallahi muna cikin baƙin ciki mai tsanani. Shin wannan al'umma ita ce al'ummar da Allah ya tsarkake ta a cikin faɗin sa dace kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas? Kun kasance ku ne fiyayyen al'umma wadda aka fitar da ita don mutane. Khairun nasi lin-nas, kamar da Abdullahi dan Abbas yake faɗa, khairun nasi lin-nas, mafi alkhairin mutane ga mutane. Wannan taken da Allah ya ce wannan al'umma kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas, shin wannan ita ce al'ummar kuwa? A hadhihi hiya al-ummatu allati zakkaha Allah bil wasatiyyati wal i'tidal? Shin wannan ita ce al'ummar da Allah ya tsarkake ta da cewa al'umma ce tsaka-tsakiya, al'umma ce madaidaiciya, adila? Wannan taken da Allah ya al'umma, wannan ita ce al'umma kuwa? Fi qawlihi subhanahu wa ta'ala: wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu shuhada 'ala an-nas wa yakuna ar-rasulu 'alaykum shahida. Allah ya ce haka nan kuma ja'alnakum umma, muka sanya ku al'umma guda, wasatan, ummatan wasatan, al'umma tsaka tsakiya. Allah ya ce mun muku haka litakunu shuhada 'ala an-nas, dan ku zama shaida ga mutanen duniya, al'umma da ta wuce baya. Wa yakunu ar-rasulu alaikum shahidan, manzo Allah zama mai shaida akan ku. Ku za ku shaida dukkan al'umma da aka yi kafin ku a gobe gaban Allah, manzo Allah zai shaide ku. Za ku shaida dukkan annabawan da aka aiko cewa su isar da sako ga al'ummar su. Ku kun bayan kun gama shaidawa zai shaide ku a isar ku sako? Manzo Allah zai shaide ku. Shi manzo Allah wa zai shaide shi? Wa kafa billahi shahida. Allah ya isa zama mai shaida akan sa cewa ya isar da sako. Ya yan uwa, a hadhihi hiya al-ummatu allati zakkaha Allah fil Qur'an bil ulfati wal wuhda? Shin wannan ita ce al'ummar da Allah ya tsarkake ta har yau a cikin Alƙur'ani cewa al'umma ce mai haɗin kai, al'umma ce guda ɗaya ɗaya ɗaya? Shin wannan al'umma ta amsa sunanta, ta amsa kira? Haka fa Allah ya kira mu fi qawlihi subhanahu wa ta'ala: inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'budun. Lalle wannan al'ummar ku al'umma ce ɗaya ɗaya, al'umma ce guda tal. Allah ce ni fa kaɗai ne ubangijin ku, bauta ta mai. Shin wannan al'umma ta amsa wannan kiran? Wannan ɗayantaka da haɗin kai, yanzu ku duba da al'ummar musulmin duniya ta dare, ta watse, ɗai da ɗai, har na sun haɗa kansu. Yau su ci wannan ƙasa, su murƙushe wannan ƙasa gobe, jibi su murƙushe wannan ƙasa, duk yadda ƙasashen suke, duk da rashin aƙidunsu, su abin da ya dame su kalmar Islam. Kalmar Islam, wannan kalma ta musulunci, muddin dai kana amsa ta, duk lalacewa ka wallahi a wurinsu maki kake a wurinsu, duk lalacewa ka. Ko ka zan mutunan kirki, duk bakar aƙidarka. Yanzu ku duba irin aƙidu irin na Iraniyawa, Amma ku duba irin kafan tsana da yau duniyar kafirci ta tsana musu, wanda wallahi in aƙida za mu magana akan ta, in za a magana kan aƙida, wallahi sai ka tausaya ma wanda ya mutu ciki wannan hali. Kuma wajen siyasar duniya duk manufarsu iri ɗaya ce, da Iran da Isra'ila da Amerika, duk manufarsu iri ɗaya ce akan musulunci, akan ma'ana Ahlus sunna, duk manufar guda ce. Kowannensu yunkurin da yake yi shi Gabas ta Tsakiya, Jaziratul Arab ya dame shi ya mallaka. Wallahi duk wannan abin da Amerika take yi da faɗa da Iran, ta fara ne da Iran. In ta yi nasara kan Iran, Pakistan za ta kuma, dama sun faɗa. In ta gama da Pakistan, to duk saura kamun kajin biki za ta yi musu. Kuma yankin suke so gaba ɗaya su mallaka. Abinda suke so su gina su tabbatar shine Isra'ilatul Kubra. Isra'ilatul Kubra ita ake so a gina, duk yankin nan su ansa gaba ɗaya, duk yankin garan musulmi ƙasar su zama hannunsu, tunda akwai arziki, shi abinda suke so su. Ita ma Iran burin take dan ta mallaki Makka da Madina. Dan haka manufa a nan wajen siyasar duniya manufarsu iri ɗaya ce. Ka gane ko ba ka gane ba? To amma abinda kai za ka duba, abinda za ka duba, ka duba maslahar al'ummar da kake rayuwa, maslahar al'ummar musulma. Yau duk lalacewa wani musulmi, duk yadda ya lalace, idan dai na ansa kalmar musuluncin nan, to gara shi da wanda ba shi ba. Kuma abin da suke nufi, sukan duba ne su duba wace ƙasa ce za ta zama musu barazana in sun tashi yin abin da ke su yi. Suka duba yanzu babu ƙasar da ke musu barazana ko take iya taka musu birki kamar Iran. Don haka bari a fara da ita, in aka gama da ita to gaba aka yi. Wallahi kai ba za su baka ba. In dai wa'annan Yahuda ne, wallahi ba za su baka ba. Ba za su baka ba. Ba za su baka ba. Duk da wai an ce wa Najeriya ta sa doka ko wai ko menene, wai kar a yi abin na addu'a ga America ko ga Isra'ila ko kai a musu addu'ar roshewa. To da wanda ya sa dokar, da wanda ya yarda dokar, da wanda ma ya ji daɗin sa dokar, Allah ta'ala ya ɗebe musu albarka, Allah ya kaskanta su. Mun ce Allah ya roshe America da Ingila, mu mutu yau. Mutanen banza, azzalumai. Ya za a mutane na zalunci? Don Allah ga tambaya. Na faɗa, na ce na san ko suwaye Iraniyawa ko, kuma na san me aƙidar Iran. Da ma abin tambaya shi ne, don Allah duk duniya wace ƙasa Iran ta wa barazana? A wata tokala, wace ƙasa Iran ta tokala da ya cincinta a mata wannan? Na san ko suwaye, wallahi na san ko suwaye. Amma a babe na adalci, wace ƙasa Iran ta tsokana wanda ya cincinta a mata wannan? Kana da ita? Ni ba yana cewa Iran suna jihadin musulunci ba, wannan yaƙi ba jihadi bane, kariya ne. Kar ka ɗauka jihadi, don za mu rubuta magana jihadi, yaya jihadi yake? Tun daga yaƙin Saddam Hussein da ake ta cewa jihadi, yaƙin Saddam Hussein shi kansa farko ba jihadi ya kama biya. Abin da ya fara yi daban, da ta ɓaci ne sai aka juya abin aka mai da shi jihadi don kowa ya sani ko kowa ya shigo. Amma asalin rigimar ba jihadin musulunci ba ne. Wannan kawai siyasa ce ta duniya, kowa na son ya zama zakara, kowa na son ya zama shishi. Ba jihadi ba ne, amma haƙƙi ne, wajibi ne ga Iran ta kare kanta. Kuma wajibi ne ta yaƙi duk wanda ya taya a yaƙe ta, kowaye. Wallahi ni ban ga laihinta ba. Duk inda take jefa makamin nan wajen ƙasashen da musulmi, ba ta yi laihi ba. Wa ya ce su ba da wurin a zauna? Billahi allazi la ilaha illa mu muke ba da kai bori na hawa. Idan da wayannan ƙasashen Laraba ba su ba da hilayensu ba a yaƙi Iran ba, yadda za a Amerika ta yaƙin Iran ta ci nasara.
Wallahi ba za ta iya ba. Ta taso daga America ta kai harbi, mu ga yadda za ta yi ta yi nasara. Amma kuma yanzu America tana da sansani a duniya sama da wato 500 daban-daban, sansani daban-daban a duniya a ƙasashen musulmi. Yanzu Najeriya tana da biyu. Ga tana a abin da an yi, ga hana a Bauchi, ga hana a Maiduguri. Tun da ake Najeriya ba a taɓa ba da kafa America ta sauke sansaninta ba tun da ake Najeriya, sai a wannan bakin mulki da ba a san me ya kamata a yi ba. Ya Allah, duk wanda ya ba America dama shigo Najeriya, Allah ka isan mu gare shi. Ya Allah, duk wanda ya ba America dama shigowa a Najeriya ta yi sansani, Allah ka isan mu gare shi. Kuma Allah ya sa sharri ya kare kawunan wayannan wasu wai. Da haka ba ta yi ba. Kuma wannan sassan da aka ba a Najeriya, kar ka yi mamaki. Da gare shi ana ɗaukan hari a kai Iran, wallahi kuma za ta shigo mu, wallahi za ta shigo, kuma ta yi daidai. Duk wanda ya ba maƙiyinka mafaka ya yaƙe ka, shi ma menene a wurinka? Da Allah, menene a wurinka? Maƙwabci na ya ba da gidan shi a yaƙe ni, shi wannan maƙwabcin menene shi a wurina? Wannan shine bala'in da ke ɗaukar maka mu. Kuma wallahi wuƙa ce muka ɗauko muka ɓurma mu cikin mu. Kuma wannan abin ya nuna ma duniya darasi, in ba dan inda mutane na tunani, ka duba haka yanzu ƙasa guda ce fa ake ta wannan tarniƙin da ita, ina ta ga duk musulmi ce sun haɗa kansu, ya za a yi da su? Ko a yanzu da kake ga da an rinjaya musulmi ko, wallahi da sun haɗa, ka duba yaƙin Mu'uta. Yaƙin Mu'uta fa da aka yi, sahabbai 3,000 ne, amma kafiran Rum mutum 200,000 har da ɗoriya, kuma a haka aka yi yaƙin, kuma haka aka yi nasara. Ka kwatanta mutum 3,000 da 200,000, rata ba ta yawa ba. Yanzu ƙasar Iran ce fa kaɗai misali ake wannan gumurzu da ita, ina da sauran ƙasashen musulmi ba su yadda ba ko sun taimaka mata, za a ci ta da yaƙi. Allah dan naka ya lalace, wallahi wannan dan lalacewar mu ce. Allah ya sauka. Da haka Ubangiji ta'ala ya ce lalle wannan al'umma ku al'umma ce guda ɗaya, kuma ni kaɗai ne ubangijin ku, ku bauta min. Ya dan uwa, innaka idza nazarta ila al-ummati fil qur'ani, in ka kalli al'umman nan cikin qur'ani, yadda qur'ani ya siffanta al'umman nan musulma, wa nazarta ilaiha, kuma ka sake kallanta ala ardil waqi, akan abin da ke faruwa a duniyar yau, in falaka kabaluka min al-buka'i wal huzn, wallahi, wa min al-huzn wal buka, wallahi anta kaza ta kada ta kece ta tsatsage saboda bakin ciki da kuka. Ka ɗauki Qur'ani ka kalle yadda Allah siffanta al'ummar, amma ka kalle ta a yau, wallahi zuciyarka za ta fice. Ala ardil waqi aw ala waqi'il umma, akan abin da yake aukuwa ga al'ummar nan. Kad inharafa kathiran kathiran an manhajillah. Al'umma ta karkace daga tafarkin Allah jalla wa ala. An karkace. Shi yasa ba yadda za mu zama abu guda tunda an karkace. Kai ko ba za ka bar gaskiya ka bi makaryaci ba. Domin in ka bar gaskiyar ka makaryaci, to duk halaka za ku yi. Wannan shine matsalar. Duk ɗan bidan da ya tasace ya kamata a haɗa kai, a haɗa kai akan mi? Akan mi za a haɗa kai? Yanzu su wancan mutanen suna da aƙidar, har ga malaman su na duk muna da su, shahasiyar su tana bayani. Abinda suke da ƙuduri Iran kan shi ne tahrirul Makkah wal Madina, wai su ‘yanto Makka da Madina ta zama ƙarƙashin su, ‘yantowa. Kuma suna da aƙidar in lokaci za su fito da kabarin Abubakar da Umar su ƙona su da wuta. Me suka yi musu? Yanzu mai wannan aƙidar, wani irin haɗin kai za ka yi da shi? Ka kalli sallarsu, ka kalli kiran sallarsu, ka kalli wani abu ma da ake faɗi. Wai yanzu wata aya fa, ayar Qur'ani fa, ayar Qur'ani, ayar Qur'ani wadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa, yake siffanta wato ran mumini, ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, Kaga aka ce irji'i ila rabbiki, a irji'i ila alwilayati Ali. Radiyatan mardiya fi wilayati Ali. Ka ɗauki fassarar ka gani, ka ɗauki abin da suka faɗa. Qur'ani fa ne fa yanzu can da Allah ya ƙalubale wanda iya can kawo kuta kusa Qur'ani, yanzu an juya ayoyin ake wa gyara. Wallahi da na zo sai in sa abin shahsiyarsa ku yadda ake wa Qur'ani. Yanzu ya zaka yi wannan, yanzu ka gaskata shi ko ka karyata. Wannan bala'i da muke ci kenan. Nan ba daɗi, can ba daɗi, kuma ga al'ummar musulmi na ɗanɗanar bala'i, tana ɗanɗanar kuɗanta, kuma haɗin kan ya ƙi samuwa tun da aƙidar ta ƙi zama guda. Kai za ka sake bin Allah ka kama bin wani? In an yi hakan kuma wacce nasara za a samu? Wannan shine bala'i mu. Wannan bala'in barin aƙida ta manhajin Allah da manzansa dai shi kai ga wannan bala'i. Kana ji kana gani ana lassasa watan ƙasa karkatacciya ce, ka sani baka iya taimaka mata ba, in an gama da ita saura kai. Kiwo bala'in ba wanda zai tsira. Kuma duk wannan sun matabi ne, wallahi ina gaya muku, ba ma wanda ya damu duniyar yau kamar Ahlus sunna. Duk wannan wa ta kare da kura da ake, billahi allazi la ilaha illa huwa, inda suke so su kai kenan. Ba jama'a ta karkace daga manhajin Allah wa ala sunnati rasulihi, ta karkace daga tafarkin sunnan manzon Allah. Shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam dama fada ya ce fa innahu man ya'ish minkum fasayra ikhtilafan kathira. Dama ya fada ya ce wallahi duk wanda rayu cikin ku zai ga saɓani mai yawa. To ga sabanin nan, wannan ya riƙe kunne daga Shamandiya, wannan ya riƙe kunnensa Bashishiya, wannan Tis'iya, wannan Ahmadiyya, wannan Tijaniya, wannan Qaramadiyya, ga sunan daban-daban an karkasu, kowa ka bata yi tasha. Walaqad gayyarat al-ummatu shar'illah, al'umma ta canza shari'ar Allah. Wan harafat al-ummata an tariqi rasulillah, al'umma ta karkace daga tafarkin manzon Allah. Ba manzon Allah ake, wasu mutane daban-daban ake bi. Wannan shi je muna bala'i. Kuma ni ba zan saki Qur'anin sunna ba wai in bi abin da kake dawa dan hada kai, ya hada kai ina za a. Wannan shine matsalar mu. Dan bid'a na ganin laifin Ahlus sunna, Ahlus sunna ga laifin dan bid'a. To wa zai saki nashi hidawo wani? Yanzu Qur'ani da sunna, shi annabi da ya ce za a ga saɓani mai yawa. To in saɓani ya zo da yawa a irin wanda mu mun rayu mun gani muna cikin sa, menene abin yi? Yace fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashidin al-mahdiyyin min ba'di. Ina umurta ku da riko da sunnata duk yadda aka rikici, duk yadda aka saɓani. Manzo Allah ya ce ina umurta ku da sunnata, sunna khalifofi bayana Abu Bakr wa Umar wa Usman wa Ali. Haula hum khulafa'ur rashidun al-mahdiyyin. Annabi ya ce ina umurta ku da abin da suka tafi a kansa. Duk wanda bai tafi kan abin da suka tafi a kansa ba, ina ruwanka da shi? Shi annabi maganin kenan. Bai ambaci wata ƙungiya ba, bai ambaci wata shi'a ba, in kuma akwai inda ya ambata ka kawo. Sunnan nan ya ce ka riƙe, in dai an yi saɓani to riƙe sunnarsa. To sai mu saki sunnar mu bi. To in mun bi ina za a? Wannan shine matsalar mu. Duk duniyar nan ka duba ka gani, duk wata ƙungiya a duniya wallahi da Ahlus sunna take faɗa duk gaba ɗaya. Inda zaka tabbatar da Ahlus sunna su suke kan manhajin Allah da manzansa. Kana rabuwa da shi wallahi ka halaka. Duk ƙungiyar da zaka yi, duk dariƙar da zaka shiga, wallahi kai ka jiyo. Manzo Allah ya ce in za ku ga saɓani in kun rayu, to mu mun gani menene ma ka ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ur rashid. In akwai wani abu wanda ba wannan ba da annabi ya ce ku riko da shi, ka kawo. Da haka walakanci za mu gani tabbas, tunda mun ƙi ba zama abu guda. Kuma walakancin nan zai shafe ni, zai shafe ka, ga hinan ma yana shafo mu, ga hinan yana shafo mu. Fa adalla Allahu al-umma aw naharafat al-ummati an tariqi rasulillah.
Wallahu jalla wa ala yaqul inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah bai taba canza mutane bai sai sun canza ƙauna mu muka canza. An canza ma Allah. Yanzu abin da na faɗa a dazu, sahabbai da suke aqida ɗai ce kan manhajin Allah da manzo suke, babu wata ɗariƙa, ba wani abu, ba wani son zuciya. Mutum 3,000 suke yaƙi mutum 200,000 da wani abu, 200,000 da wani abu. Kuma wallahi sai suka rinjaye su. Don ba yawan ba ne, ba kuma yawan makamai ba ne, abin daga Allah ne. In kun tsaya ma Allah, Allah zai tsaya mu komai ƙarancin ku. Mu gane wannan da kyau. Daga babu yadda za a yi, duk yadda muke bakin ciki ana cin mutuncin wasunmu da ba aƙidan mu guda da su ba, kuma ga muna kallo ba yadda muka iya. Na farko, rashin haɗuwanmu ba za su bar nasu su zo mu haɗu inda muke, muku ba za mu bar tafarkin Allah da manzo mu haɗu kan tafarkin wani ba. Wannan shine matsalar. Da haka yaƙi in ya ci su, to irin wannan yaƙi tunda ana rabu kuma mun ƙi yin tsayuwa mai istiqama, dan akwai istiqama ba za, wallahi ba za a kare ba in akwai istiqama, amma ba istiqama ne. Allah ya ce bai canza mata sai sun canza kawunan su. Fa azallallahu al-ummata li ahqara, Allah sai kaskantar da al'umma ga mafi kaskanci yau. Wa azalla umamul ard, muka fi duk al'ummar duniya cikin zama cikin kaskanci. Mimman kataba Allahu alaihim zulla, hamma daga waɗanda Allah ya rubuta musu kaskanci, min ihwanil qirdati, na yan uwan birrai, wal hanazir, da aladu, sune yahudu bani Isra'ila, wanda Allah ya ce da Allah mai da su birrai, wasu aka mai da su aladu, min abna'il Yahudi, ayyan Yahudawa. Amma ka duba inda suka kai a yau. Hatta ubadal bakar, kai har ma yan bautar shanu a yau suna nuna yatsa akan al'ummar musulma dan tara rabu, yan bautar shanu. Laqad samul umma su al'azab, suna samun ma al'umma mummunan azaba a yau. Wala hawla wala quwwata illa billah. Duk sanadiyar haka wallahi rarrabuwa da aka yi da rashin min tafarkin Allah dai. Laqad asbahat al-ummatu ana qis'a, al'umma ta waye gari yau ta zama kamar akushin abinci, mustabahatul li ahqar, wa'inda aka halitta su da kaskanci, aka halitta kaskanci a kansu. Wa azalla umumul ard, muka fi duk al'ummar duniya kaskanci. Wa hakka ala al-ummati qawlu sadiq al-masduq, zancen mai gaskiya abin gaskata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam maganarsa ta tabbata ga al'ummar nan a yau. Ya zo a hadisi ingantacce, hadisin da al-Imam Abu Dawud da ruwaito, hadisin Sauban, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushaku an tada'a alaikum al-umam min kulli fajjin. A wata riwaya ya ce yayi kusa al'umman duniya tada'a alaikum, su kewaye ku, kama ta da akilatu ala qis'atiha, kamar yadda maciya abinci suke kewaye kwana abinci suna katattala ta, duk ai tai muku ɗauki dai dai. Qalu, sai sabai suka ce amin qillati nahar yawma izin ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, dan ƙarancin musulmi a lokacin ba su da yawa za a yi mana wannan? Kalla, manzo Allah ya ce a'a a'a, bal antum yawma izin kafi, a kuna da yawa ma a ran yanzu, ba game da yawa ba. Al'umman musulmin duniya wallahi suna da yawa, walakin gusa an ka gusa usai, sai dai kun zama tattaka, irin tattaka wadda tattaka wato abin nan ruwa ya janyo. Idan ruwa ya janyo tattaka ya janyo yayi, don Allah ba sai yadda ya kada ba. Yau haka muka waye gare sai yadda aka kada mu. Yanzu akwai makami guda ɗaya tal, wallahi da musulmin duniya za su haɗa kai su riƙe wannan makamin, na rantsi da Allah ƙasashen gabacin duniya na wallahi sai sun ɗaiɗaiki. Baharun menene ake kiran shi? Yana inda Iran ɗin nan ta tarihe ta danne, yanzu ba dama a wuce da mai. Kaga wannan wurin Wallahi in za a haɗa kai a tare wannan wurin, babu wani jirgi da zai wuce da mai zuwa Turai, zuwa yammacin duniya, wallahi da sai sun kaɗe. Shekara ba za a yi ba, wallahi sai sun shiga wani hali. Shi yasa haka yanzu yaƙin suna yi suna jin takatsantsan. Kururuwa shugaban Amerika yake yi yadda za a yi, yana ta barazana idan Iran bata buɗe wannan wurin ba za su kai hari kaza kaza. Tsoron yake su kai harin shi kuma su kuma za su ci gaba da riƙe wannan wurin. Wallahi in an yi shekara ɗaya mai bai wucewa daga na rantse da Allah sai sun tagayyara. Don duk arzikinsu, duk ƙere-ƙerensu da technology ya ta'allaka da mai. In ba fetur ɗin da za a je, duk komai wace zai yi. Shi yasa Iran ta riƙe wurin, ta san abin da take yi. Duk jirgin da zai zo da wurin nan, zai zo gitta wurin nan, sai wanda ta yi ta wuce. Ana ta barazana za a turo sojoji dubu kaza su kore shi a wurin, su je wurin. Allah ya sa wurin ya zama kabarinsu. Dama alharbu hudiya, yaƙi ɗaya yaudara ne. Idan kana yaƙi da maƙiyinka, taushe masa ruwan da zai sha, taushe masa abincin da zai ci, taushe masa hanyar da zai rayu zai bi. Da ka taushe ta, ka gama da shi. Wannan wurin kadai, inda Larabawan suna da kishi, su mara ma Iran baya a hana wurin, a hana kowa ya ji da kasarsa, kaga yadda abin da zai faru. Manzo Allah ce wala yushakanna Allahu an yanzu al-mahabba min qulubi adukum. Yayi dab a wannan lokaci Allah ya cire kwarjinin ku daga maƙiyan, su daina ganin kwarjinin ku, su daina tsoron ku. Wal yakdafanna fi qulubikum alwahan. Yace kuma wallahi Allah zai je kariyar zuciya a cikin zukatan zuciyar ku ta kare. Ga ku da yawa ya zama yawan taron siminti, a taron yashi ba siminti ko kwalbati bai yi, balanta na gada. Kila sai sahabbai ka ce wa man wahan ya Rasulullah, ya mar'aki Allah, menene wannan kariyar zuciyar? Manzo Allah ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da gudun mutuwa. Allah ya jarabce ku da son duniya da gudun mutuwa. Kaga abubuwan nan guda biyu shine ciwon wannan al'umma. Wallahi da sahabban manzon Allah suna da wannan ciwon, da ba su yi nasara ga yaƙi ba. Babban ciwon mu hubbud duniya wa karahiyatul maut, son duniya da ƙyan mutuwa. Shi ko me ke ƙyaƙya mutuwa? Rashin daidaiton ka ga Allah. Duk wanda kaga yana ƙyamar mutuwa, wallahi tsakaninsa da Allah ba ta da kyau. Man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ahu, wa man kariha liqa Allah kariha Allah liqa'ahu. Duk wanda yake son haɗuwa da Allah, Allah na son haɗuwa da shi. Wanda yake kyamar haɗuwa da Allah, Allah bai son haɗuwa da shi. Dan haka duk musulmin da kaga yana gudun haɗuwa da Allah, tsakaninsa da Allah ne ba ta da kyau. Kowa binciki kanshi. Duk gaggar mutum na ɗari ɗari ko cosa mai shi rikice ya lalace yana gudun mutuwa, tsakaninsa da Allah ba ta da kyau. Ku duba halin da muka shiga. Yadda suke in sun zaburo suna so a mutu, mu ma mu ce a mutu, ko ba shi kenan ba? Wallahi ba wanda ya kai Yahudi tsananin san rayuwa. Wala tajidannahum ahrasan nasi ala haya wa min allazina ashraku. Sun fi kowa san rayuwa. Duk wannan abin da aka suna barazana ce, wallahi in an ce a haɗu a mutu har liman, wallahi ba za su tsaya ba. Duk barazanar banza ce, farfaganda ce ta iska. Ba sun ce su ne masoyan Allah ba? Sun ce aljanna ta su ce ba? Allah ce ku gurace mutuwa ku haɗu da aljanna. Qul ya ayyuhal ladzina hadu in za'antum annakum awliya'u lillahi min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. La ce wa lam yatamannawnahu abadan bima qaddamat aydihim wallahu alimun bizalimin. Kun ce ku ne masoyan Allah ko? Yahudu kenan.
Ba masoyan Allah sai Bayahudi. Allah ce to tunda ku masoyan Allah ne, fatamannawul mauta, ku buraci ku mutu, dan ku mutu za ku haɗu da aljanna da masoyan ku shine Allah. Amma da yake Allah ya san kowa ya Bayahudi, Allah ya ce walam yatamannawnahu ko wala ne yatamannawnahu abadan, har abada ba za su buraci su mutu ba, inji Allah. Dalili bima qaddama aydihim, da abin da hannunsu ta gabatar na laifuka da sabon Allah. Ko musulmi ya cika sabon Allah, bai san haɗuwa da Allah, bai san mutuwa, ya san in ya mutu to hadari ya zo. Wannan shine babban ciwon da ke damun mu. Yadda suka ce a mutu, mu ba mu ce a mutu. Ai mutuwa ɗaya ce ko? Amma munafuci, muna cutar kanmu, muna cutar kanmu. Ya yan uwa, laqad asbahat al-ummatu al-ana gusa'an, al'umma yau ta waye gari yayi min nafayatil bashariya, ta zama daga cikin bola ɗan adam, bola, mu ne bola, duk wanda ya kwaso shara ta yi watsa a kanmu. Min nafayatil bashariya ta'ishu ala dhifafin majral hayatil insaniya. Mun waye gari ko muna rayuwa ne a magudanar rayuwa ta duniyar ɗan adam yau. Ta'ishu ummatu kadduwailatul mutasani'a aw mutadariba mutasani'a mustani'a. Ko mun waye gari mun zama 'yan dauloli mutanasara wayanda aka watsar da su. An raba Niger da Najeriya, Najeriya daban, Niger daban. An raba Togo da Burkina Faso, an ce daban-daban suke. Mutanasara, mutasari'a, muna kokowa da junanmu. Mutahariba, muna yaƙar junanmu. Tufassilu bainaha hududul jughrafiyya, wai abin da ya rabe tsakaninmu da ƴan uwanmu musulmi na ƙasashe daban-daban, wai dokokin ɗan adam na geography a yau an yanka kowa an ce a ƙasar su kenan. In ka ga ɗan Nijar kana hararansa, wai ɗan Nijar ne, wai bai da takardar zama a ƙasa. Wata rafrah wani aratar kaumiyya da ihoce-ihoce na kabilanci wal wataniya da na zama ɗan ƙasa, sai kai ba ɗan ƙasa ba ne. Wa taraffaha ala sima'iha rayatul qawmiyyati wal wataniyya, kawai tutar kabilanci take kadawa sararin samaniyar mu, tutar kabilanci. Wa tahakkumul umma qawanin al wada'iyya al ilmaniyya, al'umma ta komo tana aiki tana hukunci da dokokin ɗan adam. Yau ga inda dokokin ɗan adam suka kai mu. Wa taduru bil ummati duwaimat siyasiyyati demokradiyya, kawai da wome da wome da iwace iwacen siyasa na demokradiyya ya kewaye mu. Duk al'umma na yanzu, 'yan siyasa nan da gwamnoninmu da 'yan majalisar mu gaba ɗaya, ba abin da dame su al'umma, ya za a yi su koma kan mulkin su, shi kawai ya dame su. Addu'aimatu siyasiyya, ba abin da ka ji halin da idan suna da kunya wa'annan shugabanni na yau, in suna da kunya wallahi da sun sauka daga mulkin, da ba su koma suka ne mulkin ba, sai wuce kai mu mun gajiya, wasu su yi. Amma wai a duk dubaru ake ta yi ko ta halin kaka, wai sun saka koma. To kun sake koma ku ida kashe al'ummar. Don Allah mi aka yi, mi suka yi? Ku daga abu guda ku ci ga abin da kuka wa al'umma ta ci gaba. Kullum kashe mu ake, kullum rara mu ake yi. Yanzu kun zo kun yi dakon makiyan mu kun ake su a ƙasa. Yanzu ga sunan sojoji, wallahi ido na ganin min soja yana kuka da hawayensa a Maiduguri, yana kuka yana cewa a taimaka masa addu'a. Sun zo su kare mutanen Maiduguri, yanzu su abin ya koma kansu. Kullum kashe su ake ce daga 10 zuwa 20. Ba an je an gayyato America. Wai kuma karan farko cewa suka yi su ba zo yaƙi ba, sun zo su ba da shawara ga sojan Najeriya. To me na ɗauko jirage? Jirage fara nawa ɗauko an aje ba? Me na ɗauko su? Wallahi tallahi, idan arewacin Najeriya ba ku tashi ba, ba ku yi abin da ya kamata, na rantse da Allah yaƙin nan sai ya ci mu. Yanzu inda sojin suke kan a Maiduguri, wallahi sun bar gurin, dole ƴan Boko Haram su zo sun tsaya wurin. Magana ga da nake gaya maka, wai ba su da harsashe, ba kayan aiki, sun gudo sun bar garin, su kuma sun zauna sun kan a wurin, gaba kai ko baya.
Da sunan wai an zo da wani America wai za ta yi maganin, na rantse da Allah ba yadda za a yi. Duk inda America ta sansani, ƙasar ta zai zama lafiya har abada. Inda ku sani, ku sani. Sojojin ku za a yi ta kashe, sai an wayi gari a ce zo ka shiga sojan Najeriya, ka ce ba zan shiga ba. Ba ku san abin da aka shirya ba. Wala tamliku ummatu nafsaha, al'umma ta waye gari ba ta mallaka makanta komai. An daura ne inda za ta kewaya ta dawo ta tsaya ta huta ba ta da shi. Wala tahtar li nafsiha hatta al-makan alladhi taduru fi. Al'umma ba ta da wani zaɓi da take iwo kanta, har wurin da za ta zai ta zaɓa ta ce ina son nan ko muke da nan, ba ta da shi. Zallatul ummatu ba da izzati, al'umma sun kaskantu bayan suna da izza. Wa jahilatul ummatu ba da ilimi, bayan al'umma tana da ilimi ta zama jahila. Wa da'afatul ummati ba da quwwa, bayan al'umma tana da ƙarfi ta zama raunaniya. Wa asbata fi jail kafilatul insaniyyati yau, mun waye gari mu ne jela jela dan adam, irin tayar baya da ake daurawa tafiya, mu ne tafiya a yau. Ba da an kanat al ummatu bil ams al qarib, bayan al'umma a jiya jiya taqudu al qafilatu kullaha bi jidaratin wa iqtidara, bayan al'umman nan a jiya da ba da dadewa ba al'ummar ke da jagoranci ga al'ummar ga al'ummar al'umma, yau ta koma baya. Kullum kuna magana arewa tana da yawan banza. Kun ɗauko azzalumai makiyan Allah suna ta muku bila, suna ta cutar da ku, kuma kun yi tsaye. Asbahat al-ummatu al-ana tatasawwal, al'umma ta waye gari a yau tana bara ala mawa'id al-fikr al-insani, akan teburin dan adam bara take. Ba da an kanat al-umma, bayan al'umma ta kasance bil ams al-qarib, jiya jiya ba da dadewa ba, manaratan tahdi al-hiyara wat-ta'ihin, ita ce tudu wadda ta, wato wadda ita ce tudu, ita ce sama, tana shirye da waɗanda suke, wato suka rude, waɗanda suka shiga cikin rudu. Mimman ahraqahum lafaha al-hadiratul qatila, daga waɗanda balbalin wuta ya ƙone su ta cewa ku zo, ku zo, ku zo. Yau al'umma ta zan baya, ita ce ake wa ake kaskanta ta. Wa arhaquhum tul al-mashi fi at-tayh wa dhalam. Bal wa asbahat al-ummatu al-ana tata'arjah, al'umma ta waye gari ta kai ta dawo, ta je ta dawo, fi sayriha, wajen tafiyarta. Wala ta'rifu tariqaha alladhi yajibu an taslakahu, bata ma san hanyar da ta zama wajibi ta bi ba, hanyar da ya zama wajibi bi babu sani ba. Gudun gudu ma kawai, yau an cuce mu, gobe an cuce mu, da an sake dawowa kuma shikenan sai mu sake rurawa. Ni ina mamaki, mamaki nake wannan al'umma ta arewacin Najeriya, mamaki ma al'umman nan ka bari. Sai ka ji wancan munafikin Allah ya ce ai ba matsala, akwai kaza kaza, lahiya lau ake. Wancan munafikin Allah an kira shi an bashi, shikenan ya mika al'umma ta ga halaka. Haka za mu kare. Ma za hadasa lil umma, me ke faruwa ga wannan al'umma da ya jama'a? Lokaci ya ƙure, amma na so in samu wani kilif wanda za mu ji halin da abin irin abubuwan da aka kulla da kuma inda ake so a kai. Wallahi da wanda ya yi maganar jahashiyarsa ba wai ba ma babu lokaci. Ma farko da ƙarshe, ya Allah, duk waɗanda suka nihe mu da, wato da koma baya, Allah ka mai da su baya. Ya Allah, duk waɗanda kulla ma Najeriya makirci, Allah, Allah ka daidaita su. Ya Allah, duk wanda bai da murha mai kyau a Najeriya, Allah ka mai da shi baya. Idan mulki ka bashi, Allah ka ƙwace mulki hannunsa. Idan dukiya ka bashi, Allah ka sa naira sai ta bashi shawa. Idan jama'a yake tattara su suka goya baya, Allah ka wace su. Allah ka isan ma al'ummar Najeriya ga waɗanda duk suka cuci Najeriya. Duk waɗanda suka cuci Najeriya, Allah ka isan mu daga gare su, ka isan mu ƙasar Najeriya gare su. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Qumu ila Allah wa ila salati yarhamukum Allah.